Kowa ma ya je ya rijista, da ƙarshe za mu gaya mutane wanda za su zaɓa.
Har yanzu za ku
Har yanzu muna nan akan bakanmu. Ai wallahi idan ka ga baya ta to zalunci ne shi. Amma ba wata tambaya da suka yi Malam Lawan. Kai, abin da zai baka mamaki ma, da yawa daga cikin su an faɗa abin da ba su sani ba, ana ziga su a gari malamai malamai, an faɗa abin da ba su sani. Yan Kadiriya suna biɗa. In sun yi musu sai zuwa musu bayanin biɗar da suke yi. Yan Tijjaniya sun gina addinin su akan biɗa. Masussuka ya gina addinin sa akan ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cin mutuncin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan Shi'a sun gina addinin su akan suka Alƙur'ani da cin mutuncin sahabbai, wani a wani lokacin ma har da taɓa kima da daraja ta Annabi sallallahu alaihi. To waɗannan mutanen gaba ɗayan su, to ina ruwan su?
To masu bibiyar wannan kafa ta APN Hausa, muna muku barka da wannan lokaci da kuma kasancewa tare. Muna tare da Sheikh Barista Ishaq Adam Ishaq, shugaban kwamitin shari'a na ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen jihar Kano, kuma limamin masallacin Juma'a na Markaz Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a Kano. Barista, muna maka lale maraba da shigowa APN Hausa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To barista dai babu buƙatar gabatarwa a gare shi, domin duka waɗanda ke bibiyar al'amura na harkokin addini a Najeriya da ma Afirka ta Yamma, yana a gaba-gaba wajen fitowa kare abubuwan da ya yarda su ne mafi ala, musamman a harkoki na addini. A cikin abubuwa na harkokin mulki da siyasa, barista yakan kawo abubuwan da watakila ya yarda su ne gyara. Na tabbatar masu bibiya za su tabbatar da haka, musamman abubuwa da suka faru 'yan kwana-kwanan nan. Mafi girma batun wato zama da aka yi da Malam Lawan Triumph a nan Kano, shi ma ba ɓoyayye ba ne. Barista, kana daga cikin waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki akan duk abin da ya shafi ƙadiyar Malam Lawan Triumph. Bayan ita maganganu da dama sun biyo baya, har na ji wasu na kamar cewa baya na iya haihuwa, kamar abin da shi Farfesa Mai Bishira ya faɗa. Ya ka kalli irin abubuwa da suke biyo bayan wato zama da aka yi da Malam Triumph, ra'ayoyi da kuma abin da watakila za a cewa na kwamitin shura ne? Ya kake kallon waɗannan abubuwa? Amiru Kacakwa nake fatan a bi mu sannu a hankali.
Kamar yadda kai magana, dole ba yadda za a yi ka yanka sa kuma ka hana shi ya motsa jiki. Dole sai ya fuffuka kafin zuwa ya kwanta. An tumi Malam Lawan Triumph da taɓa daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ko taɓa janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma mu muna ganin bai yi ba, wanda kuma su sun je sun yi zanga-zanga sun kai gidan gwamnati. Mu kuma mun je mun kai kariyarmu ko kuma mu ma namu ra'ayin gidan gwamnati ta hanyar SSG, wanda wannan ya bayar da damar da shura ta shirya zama. Na farko dai ta yi kwamiti na tantance ƙararrakin da aka yi kan Malam Lawan Triumph, sannan daga baya ta sa ranar da za a zo a zauna, kuma aka zauna. Sun yi wa Malam Lawan tambaya, yana ba su ansa, suna mai tambaya, yana ba su ansa, suna mai tambaya, da aka gama. Akwai tambayar da aka gaya mai cewa aka tambaye shi ma ka zo da littafin, ya ce ban zo da shi ba. Da ƙarshe aka buɗe kwamfuta, ya ce ga abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa. To bayan an gama wannan zama, dama tun musu shine ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi misali da kamar tumaki ko 'ya'yan tumaki, sannan ya yi misali da kafirai. Wanda aka kawo maganar Ibn al-Qayyim, aka kawo maganar Sakawi, wanda Sakawi aka faɗi wata mu'jiza ga Annabi Sulaiman, Annabi Shu'aibu, ta cewa da makaho ne sai ya ido, ya ƙara makancewa ya ido. Imamu Sakawi yake cewa wannan ba mu'jiza ba ce, domin yana faruwa ga gama garin musulmi, kuma haka yana faruwa ga arna. Kaga abin da aka danganta ne wanda bai tambata ba, yace yana faruwa ga arna, wanda bana jin cewa abin da Malam Lawan ya zai wuce wannan. Ashe a gurin malamai magabata wannan ba a kallon sa a matsayin misali wanda zai cutar ko kuma a ce mutum ya taɓa janabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma mutanen nan saboda suna da kiyayya da ahlus sunna, suna gaba da ahlus sunna, dalili da sun zo suna cin karansu babu baka wajen shekara 80 100. Aslan akwai sunna, amma Jama'atu Izalatul Biɗa wata ƙungiya ce da suka haɗa kansu don su kawar da wannan bidiyoyin. Tun 1978 ake wannan gwagwarmayar. Yan izalan nan an kashe su a lokacin yaƙin Mai Tasiri, aka ce masu tasiri ne, an hana su aure, an kore su da kasuwa, an tashe su da gidan haya.
Wannan gwagwarmaya ce da ake yi dama, kuma tsakanin ƙarya da gaskiya haka za a yi ta bugawa har a koma zuwa ga Allah. To har ka zo kan wannan kadiya ta Malam Lawan, wanda Malam Lawan ya gamsar da shura a bayanai, domin mutane da an fara yaɗa ƙarya, sai muka saki videos ɗin suka ringa circulating a cikin al'umma, sai ga an mai wannan tambayar ya ba da ansa, an mai wannan tambayar ya ba da ansa. A sakamakon haka 'yan ɗariƙa da dama sun haƙura da ɗariƙa.
Sun haƙura da Hanya, barista?
ɗariƙa. Sosai ma kuwa. Ko jiya zan yi karatu, wani ya same ni ce, "Malam, ni fa wannan abin da Malam Lawan sai da na je na saurara, ni ban gama inda ya wani misali ba." Da haka shi wannan jirga suke shi ya daina. Sannan in dai ka bibi media, za ga wani ya fito ya zage zagen sai ya ce shi ma ya fita. To wannan shine ta musu da hankali, sai suka ga me za su yi, to bari su zo kuma su ringa faɗar wani abu daban. Shi Mai Bushara mutum ne da muke, Professor Mai Bushara mutum ne da muke mutunta shi, muke kimanta shi, ni ina da fahimtar juna da shi. To amma ka gane cewa wato zuwa aka yi ku gwamnati, wato shura ta zaɓe ku ne a matsayin ku duba Malam Lawan ya yi wannan laifin ko bai ba. Kai ba ne kane ba ne a kwamitin nan, akwai yan Izala a ciki, akwai yan Tijjaniya a ciki, akwai yan Kadiriya a ciki. Kuma ga abin da aka yi, in Mai Bushara ba aƙidarsa ta Kadiriya yake so ya kare ba, ai an gama wannan zaman kuma za a miƙa wa gwamna. Gwamna da yan majalisar za su duba su ga me ya kamata a yi. Kaga bai kamata Mai Bushara ya zo ya ringa preempting gwamnati yana faɗa abin da ake so a yi ba, wanda kuma kaga ya saba da ka'ida, kaga ya nuna shi ma party ne to the case. Da haka shi Mai Bushara bai ma cancanci ya zama a cikin kwamitin da aka ware na shura don tattauna da malam ba. Me yasa? Saboda yana da tsarinsa. Kuma a ka'idar mu ta shari'ar Najeriya muna da wani abu da kira two principle of justice, shine audi alteram partem da kuma nemo judice in causa sua. Ɗaya yana magana akan a ba mutum right of fair hearing, ɗaya kuma yana magana in dai kana da interest a case ba za ka taɓa zama alkali a case ba. Shi kuma Bushar Kadiriya yake karewa, ba annabi yake karewa ba. Shi yasa ya fito yana cewa dole sai an kama Malam Lawan, wanda kaga wannan ba daidai ba, har yana cewa wai su a gurin su. To a cikin addinin Musulunci wai Mai Bushara shi ba Qur'ani ba ne, shi ba hadisi ba ne, shi ba sahabi ba ne, shi ba tabi'i ba ne. Wanda wannan ake
Amma dan kwamitin ne ina ga.
To ai dan kwamitin shura ne, shura zai wakilta, ba Kadiriyarsa zai wakilta ba. Malam Abba Koki ubanmu ne, kakanmu ne, malaminmu ne, dan Izala ne, kaga ya wakilci Izala. Malam Kandahar dan Izala ne. Professor Zunnurain kuma lauya, kaga bai fito ya wakilci Izala ba. Amma shi me yasa ya fito ke wakiltar Kadiriya, har ma yana faɗar ga abin da za a yi, har ma yana cewa su a wajensu? Allah fa ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Allah ya haramta, kai ka ce ya halatta ko bai halatta ba. Kadai wanda zai ce ya halatta shine Allah ko kuma manzo sallallahu alaihi wasallam, su ne kadai suke da hanyar za su ya halatta. To a taƙaice dai, wato Mai Bushara ya saba kan ƙa'idar nemo judice in causa sua, yana da interest a case din, shi party ne to the case, kuma ya zama daga cikin kwamitin da za su duba Malam Lawan ya ba da ansa ko bai ba da ansa ba. Me zai tabbatar ma da wannan? Fitowar da yayi yana cewa Malam Lawan bai gamsan ba, bayan duniya ta gama gamsuwa Malam Lawan ya gamsar. Dama ribatan mutanen gari suke su kuma.
Barista, kar a ce ko hankalinku ne ya tashi da jin cewa watakila baya za ta iya haihuwa akan abin da kuke kamar an rufe littafin kes ɗin an gama.
Ai wallahi idan kaga baya ta fito, zalunci ne shi. Amma ba wata tambaya da suka yi Malam Lawan. Kai, abin da zai baka mamaki ma, da yawa daga cikin su an faɗi abin da ba su sani ba, ana ziga su a gari, malamai malamai, an faɗi abin da ba su sani, kuma an ba su littafi. Ai wannan ya ce hujja. Ai mutumin da ya ce ma ga amsa ga littafi, kuma baka da littafinsa ba, ɗauko na library ka duba akwai wannan bayanin ko babu. To amma ba su yi wannan ba, duk sun ruɗe saboda mutanen gari yanzu sun fara barin su. Dama su ba wani yawa gare su ba, yan ɗariƙa tsantsa ba su da yawa, kawai suna haɗa ne da mutanen gari.
Yan ɗariƙa ba su da yawa Kano, barista?
Ba su da yawa. Allah, ba su da yawa.
Kai ka ce shekaru 80 100 baya.
Ba su da yawa. Ai duk mun kwashe su daga 1978 zuwa yau, duk mun kwashe. Kai ba ganin matasa, duk inda wani matashi mai hankali, dan boko mai tunani, za ga dan Izala ne. Mun riga mun kwashe mutanen nan. Abin da yasa ake ganin yawan yan ɗariƙa, su yan harkar biki ne. Ko yau ka tara Ya mana, ka tara biki a gidanka yanzu, za ga mutane sun taru.
Harkar biki.
Za su zo su ce za a yi takuta ha, yan mata dama suna son cashewa, samari suna son cashewa, a yi ɗinki, a fito da jiki, a hau kan titi ana ihu, sai su ce mutanen su ne. Haka ranar wannan maukibi, yan mata da samari a fito ana raye a kan titi, sai su ce mutanen su ne. Wannan mutanen gari ne, yan ba ruwanmu ne. Kuma da za ka bi su ɗaya bayan ɗaya, abin da ya kawo su shine bikin takuta ko bikin maukibi. To don haka wannan abin shine tashin hankalin su yanzu. Mutane da sun gano sharri suke so su yi Malam Lawan. Kuma idan ba sharri ba ne, Malam Amiru, akwai wani yaro Junaidu a Bauchi, ya kamanta manzon Allah da damo.
Damo ba dabba ba ne? In dai ba a kamanta manzo Allah da dabba, to shi ya kamanta shi. Shi me suka yi? Su faɗi me suka yi. Akwai wani yaro shi ma yana nan, abokin Junaidin ne, ba san sunan shi ba, iya nan dai yana da kauɗi da zagin mutane da cin mutuncin mutane a Bauchi. To shi wannan a fili ya fito ya ce abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ƙasa yake da abin da Shehu Tijjani ya koyar. Wannan ba kafirci ba ne? Manzon Allah ya koyar da salati, shi ma bai faɗi salatin ba sai da Allah ya mai wahayi ta hanyar mala'ika Jibril ya zo gare shi. Kawai wannan ka ce ya samo shi a mafarki, kuma ka ce ya fi na annabi, har da wata magana fiw wai salatul fati gaba take da salatul Ibrahimiyya. Mutumin nan fa shi wannan yaron da shine yaron da ya zo ya ce manzo Allah ya ce idan ka karanta Qur'ani harafi ɗaya Allah zai baka lada 10. Ya ce to bari in gaya muku bambancin salatul fati da salatul Ibrahimiyya. Sai je rubuta Allahu Allahu harafi huɗu ne, ya ce in ka karanta shi a Qur'ani harafi 40 gare ka, lada 40 gare ka. Ya ce ash-shaytanu harafi bakwai ne, in ka lissafa ka karanta shi a cikin Qur'ani lada 70 ne. Dan haka ash-shaytanu ya fi Allahu, dan haka salatul Fatima ta fi salatul Ibrahimiyya. Wannan shine abin da ya faɗa.
Shi ba ɗan Bauchi ba ne?
Dan Bauchi ne.
To misali ai a Kano Aka rubuta ƙorafi aka kai na abin da ake cewa.
A Kano kake buƙata? To Malam Amiru, an a Kano ne ga Alkarmawi. Alkarmawi ya kwatanta manzo Allah sallallahu da raƙumi.
To ku kai ƙorafi mana.
Ko An kai musu, kuma za a binciko shi, ba za mu bari ba sai an fito da Alkarmawi kamar yadda aka sa Malam Lawan a gaba ya ce magana kaza ga littafi, magana kaza ga littafi. Shi ma Alkarmawi sai ya kawo littafi. Duk da dai shi Alkarmawi na san ba zai iya kawo littafi.
Ba zai iya ba.
To ai na farko na farko dai bai da karatun da zai karanta littafi ya gane.
Bijimin malami irin
Na biyu kuma babu littafin da zai an rubuta wannan. A ce duk wanda ya mafarki da raƙumi da annabi yayi, annabi ne. Raƙumi fa a wajen mafarki mummuna halitta ne, amma ya haɗa ya kamanta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba ai ba fahimtar sa bace shi kadai, barista. Na ji kamar makarma yana.
To wannan makari profesan kama kama ne fa. Yanzu ya ce ma na ji na saurara minti 3, kuma sai ba da amsa akan abu da kai da saurara minti 1 ko saƙon 30. Mutumin da ya zo ya ce ana saukar Qur'ani a saƙon 30, to wannan za ka kula da maganarsa? Da haka wannan maganar shi ma sai ya zo ya kare ta.
Shi Alkarmawi.
Dole ne, ai adalci ake yi. An tsare Malam Lawan, ya ba su ansa, ya ba su kashi, shine suka zo suna wannan mummunan surutu. To shi ma Alkarmawi zai zo ya bayani, a haɗa mai malaman Kadiriya da Tijjaniya da Izala, sai a sa su a gaba, shi ma ya kawo littafi.
Sheikh Barista Ishaq Adam Ishaq, limamin masallacin Markaz Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki. Duka bayan waɗannan abubuwa da suka faru.
Na'am.
Na ji kamar shugaban Ƙadiriya yana maganar cewa a haɗa kai ko za a haɗa kai ko ba za su taɓa haɗa kai da ku 'yan Izala ba a lokacin da masu suka kai masa ziyara ko wani abu makamancin haka. Ya ka kalli wannan? Ba a ware ku kun koma can gefe?
To Malam Amiru, dama mu a ware muke, na rumburi da gada. Dama an mu a ware muke. Saboda me yasa muke a ware? Yan Kadiriya suna biɗa. In sun yi musu sai zuwa a musu bayanin biɗar da suke yi. Yan Tijjaniya sun gina addininsu akan biɗa. Masussuka ya gina addininsa akan ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cin mutuncin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan Shi'a sun gina addininsu akan suka Alƙur'ani da cin mutuncin sahabbai, wani a wani lokacin ma har da taɓa kima da daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan mutanen gaba ɗayansu, to ina ruwan su?
Haɗin kan fa?
To ai haɗin kai zaka haɗa kai ne da wanda ke kan musulunci na gaskiya. Shi ko musulunci na gaskiya ana gina shi ne akan Qur'ani da hadisi, akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. Me yasa haka? Saboda Qur'ani maganar Allah ce, babu kuskure a ciki. Hadisi abin da ya shafi maganar Annabi sallallahu alaihi ne da aikinsa da tabbatarwarsa, babu kuskure a ciki. Sannan sahabbai dukansu Allah musu bishara 'yan aljanna ne akan faɗinsa wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansari zuwa ƙarshe. Ya tabbatar musu da cewa 'yan aljanna ne sahabbai. To da Allah ya tabbatar musu 'yan aljanna ne, na farko dai bayan 'yan aljanna ne, malamin su shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san ba waɗansu ɗalibai da za su kai wannan fahimta addini. Su kuma sahabbai su suka karantar da tabi'ai. To in ka ɗauke sahabbai, ba wanda zai kai tabi'ai fahimtar addini. Shi yasa wannan Qur'anin da wannan hadisin baka isa ka fassara shi ka ce ga yadda zaka yi aiki da shi ba sai yadda Qur'ani da hadisi suka yi aiki, an sahabbai da tabi'ai suka faɗa. Shi yasa Imam Malik ya ce duk abin da bai zama addini zamanin sahabbai ba, to yau ba zai zama addini ba. Yanzu idan na zo na tambaye ka na ce ma ka kalli duk abin activities ɗinsu na addini, ka ɗauko zikirinsu, ka ɗauko salatansu, ka ɗauko bikinsu na takutaha da maukibi, ka ɗauko duk abin da suke yi, samo min aya da hadisin da ta ce haka ake. Ba su da shi. Kawai yi suke a matsayin babin ra'ayi.
Kuma duk darajar da kaga sun ba Annabi sallama, to da ƙarshe sai sun ba wani malami shi.
Yanzu kamar Masussuka da kuke ta artabu da shi a kafafen yaɗa labarai, yanzu gashi ya zo a zahirinsa Kano, har yana nema ya ci ku misali, ba abun.
To abin da nake so gane, duk wanda bai da gaskiya sai ya ji baya son Izala, baya son Ahlus Sunna. Saboda mu duk abin da zaka addini sai mu ce kawo aya, kawo hadisi, ko ba za su iya ba. Yanzu kai da kanka yanda zan ce ma dan Allah kawo min ayan maulidi, sannan ka gaya min yadda manzon Allah yayi nasa maulidin, ka gaya min yadda Abubakar da Umar yayi, za mu yi. Ana zaka samu? Babu. Salatul Fati na ce ba ni isnadinta zuwa kan sahabi ma, Salatul Fati zuwa kan wani sahabi, ina isnadin yake? Su mata suke amfarki suka samu. Shi kansa Salatul Tunajjina da wani abokina a Kadiriya ya fito yana cewa wai ya fi salatin Annabi sallama, salatin Tunajjina. Shi kansa wannan salatin, wani akwai wani malami Alfakihani, shi Alfakihani ya mutu a shekara ta 734. Shi ne fa ya ce yayi mafarki wata rana sun hau kan jirgi na ruwa, sai iska guguwa ta taso za ta kada su su dilme. Yana cikin wannan halin ko sai bacci ya kama shi. Shi Alfakihanin wani ne yake bashi labari. Wai da yayi bacci kawai sai manzo Allah ya ce ga salatu Tunajjina ku karanta su dubu kowa zai haye. Shi ne suka zo suna karanta. A mafarki baka samu salatu Tunajjina. Amma wannan abokin na saboda rashin tsoron Allah ya ce wannan salatin ya fi salatin Ibrahimiya, wai salatin Ibrahimiya akwai tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki.
Abokinka ne har yanzu ba da
Abokina ne, ko yanzu nake so sai in kira shi a magana, ba zallahi abokina ne. Na neme shi a waya ma in ce to wannan fatuwar da kai ba gaskiya bace, saboda ni bana magana sa a media. In na ji wani abu da ban ba a gare sai in kira shi in ce akara maka Allah ya kaza ya kaza. To wannan salatu Tunajjina din wai shine ya ce yafi na manzala. Wannan fa Allah ne ya saukar da aya, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da aka saukar da wannan manzon Allah wannan cewa Allah da mala'ikun su ne wa annabi salati, mu ma masu imani mu mai salati. Sahabbai suka je gidansa suka ce mun san yadda za mu yi ma sallama, amma ba mu san yadda za mu yi ma salati. A ruwayar Muslim manzo Allah sai da ya shiru dan lokacin ba a mai wahayi. Daga baya sai ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai sahabbai suka je suka kama. Larabawa ne, me yasa ba su kirkiro salatin ba? Kuma malam, salatin da Allah ya yi wahayinsa ta hanyar mala'ika Jibril zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah za a kwatanta shi da salatin mafarki? Amma gaske addinin su, addinin su kawai shaci faɗi ne. Ba wani da ya tashi waƙa ma sai ya ce wai Shehu Barhama Allah ne ku bar tambaya, wallahi wallahi Shehu ya fi Allah Ubangiji na. Dan dariƙa ne haka yi waƙan nan. Wani ma ya ce afwan afwan ya Barhama, aikin da ka bawo Ubangiji ya kasa sai an taimaka masa. Wannan batun maganganun su ne. To masu irin wannan maganganun su za mu haɗa kai da su, ko kuma wancan su Masussuka, wanda shi Masussukan nan dama arne ne kawai, ba musulmi ba ne.
Masussukan.
Ƙwarai ko ba musulmi ba ne. Duk mutumin da bai yadda da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba,
Buna ne fa shi ma a harkar Qur'ani.
To harkar Qur'ani wani yafi? In tsangaya je tsangaya muka je, in har je iya mu mun iya harji. Amma abin da muka yadda da shi shine, ai na mai wata tambaya har yau ya kasa bani ansa. Nace a Qur'ani ba inda aka ce annabi ya mutu, babu. Sai dai Allah ya ce zai mutu, amma Allah bai ce ya mutu ba. To Allah ya gaya mana cewa walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lakum ar-rasul lawajadu Allaha tawwabar rahima. Da a ce su din za su zalunci kansu sai su zo gurin ka su nemi gafara Allah, kai ma ka nema musu gafara Allah zai yafe musu. Yanzu ni in na zalunci kaina laifi kai Allah ya ce mu je gurin manzo Allah mu nemi gafarar Allah, shi ma ya nema mana gafarar Allah. To tunda Qur'ani bai ce manzo Allah ya mutu ba, Musa suka gaya mana inda za mu je mu ga manzo Allah.
Barista, a kusan daga ƙarshe.
To Malam Aminu.
Ka yi maganar cewa akwai ajanda ta ƙuri'u, aka aje a yi rijista.
Eh mana.
Ahalus sunna su je su rijista.
A sosai ma kuwa.
Ya ka fasa wannan magana?
Ai ba wai Ahlus sunna ba, kowa ma ya je ya rijista. Da ƙarshe za mu gaya mutane wanda za su zaɓa.
Har yanzu za ku
Har yanzu muna nan akan bakanmu. Amma kuskuren da mutane suke, sai suka fassara ina cewa wai zan sa ai voting ne against Abba. Bayan Abba nan mutumin kirki ne, yana da mutunci, yana da kima, yana da sanin ya kamata. To me yasa mutum zai tunanin cewa ni zan ce kar a zaɓi Abba? In ka ga na ce kar a zaɓi Abba, sai na san an samo mutumin kirkin da ya bi Abba. Amma yanzu Abba ai mutumin kirki ne, iya da tausayi, iya da girmama mutane, kuma yana da yin abubuwa na Kano. Ɗazu muna hira na faɗi wata magana. Lokacin da ɗan Bello ya zo ya ce masa ga wata makaranta ya an ƙi a kula da ita, an yi kaza, an yi kaza. Inda bai san al'umma, bai san gyara, fitowa zai yi hayaniya. Amma da gidan gwamnati bawan Allah har tausayi ya ban, ya tashi ya je ga wannan makarantar. Bayan ya ganta kuma ya ba da umarnin a gyara ta.
To kaga irin wannan gwamna ai gwamna ne mai mutunci, mai sanin ya kamata. In ka ga na ƙi zaɓar Abba ko na ƙi cewa a zaɓi Abba, to wani mutumin kirki ne ya fito wanda na san wannan ya fi Abba nagarta, wanda kuma kaga yanzu tunda ba takara ake ba, ai mu Abba muke gani.
Lokaci bai ba ko?
Yau idan lokaci in na ga wani wanda ya fi Abba nagarta, tabbas zan ce a zaɓi wancan. Amma in ban samu wanda ya fi Abba nagarta ba, ai ka sani ma ƙuri'ata da ta iyalina da kowa ai duka ta Abba ce.
Barista, daga ƙarshe da me za ka rufe?
To da ƙarshe dai ina son mutane su zama adalai, musamman 'yan ɗariƙa. Malam Lawan bai wani laifi ba, kuma su ma sun sani har cikin zuciyarsu. Wannan yana da alaƙa da irin abin da Allah ya gaya Annabi sallallahu alaihi cewa wato kan na'lamu innahu yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Allah ce hakika mun san abin da kafirai suke gaya ma ya ma'aikin Allah, baka jin daɗi, iya damun ka, ka sani, amma a zuciyarsu ba ƙareta ka suke ba, sun san kai mutumin kirki ne, kawai jayayya suke da ayoyin Allah. Na rantse ma da Allah, na rantse da wallahi tallahi billahi, yan ɗariƙa sun san Ahlus sunna sun fi su ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da me za su ɓata mu a gurin mutane shine su ce mu makiya annabi. Mu abin da za mu in za mu duk abin da za mu yi sai mun ce annabi. To da haka sai adalci, zan mutanen kirki. Mallam bai yi ko ba, wannan qadiya a barta kawai ta wuce a haka ba ta riga ba. Allah madaukakin sarki ya sa aljanna muku.
Barista, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ina godiya Malam Amir, Allah sa.